Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin tahmidi. Ma'ana tahmidi shine alhamdulillahi alhamdulillah, mutum ya ga yana ta faɗin wannan kalma a cikin mafarki. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 45, a cikin babu ta'i, har a watan babu da yake magana akan harfin ta'i. Yake cewa duk wanda ya ga yana cewa alhamdulillahi a cikin mafarkinsa, haƙiƙa zai samu daɗuwar alkhairi, in ma yana cikin wani buɗi, buɗi zai ƙaru. Tunda Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum, wallahi da za ku gode man zan daɗa muku. Saboda haka duk wanda ya ga yana tahmidi zai samu haske da shiriya a cikin al'amuransa na addini da cikin al'amuransa na kasuwarsa ko aiki. Duk wanda ya ga yana yin tahmidi a cikin mafarkinsa, mai yiwuwa ma Allah zai azurta shi da ɗa. Kai, mafarkin tahmidi wadata ce ga wanda yake da talauci. Sannan duk wanda ya yi mafarkin yana tahmidi zai zama mai godiyar Allah da bisa ni'imar da Allah ya masa. Allahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai